Guys, bari na faɗa muku babban abin da muka rasa wanda har yanzu kaman ba mu san mun rasa shi ba, amma bari na gaya muku a taƙaice dai, yanzu mata mun rasa darajar mu. Za ku yi mamaki ko? Mun rasa darajar mu. In da darajar mu a 100% take, amma yanzu fa darajar mu fa na mata fa ya koma 50%. Yanzu kowa za su minca, amma bari na gaya muku dalilin abin da yasa na ce muku mun rasa darajar mu a matsayin. Babban dalilin da yasa na ce muku mun rasa darajar mu a matsayin mata. Bari na baku labarin abin da ya faru da mu da muka je wurin Shawarma Hub siyan shawarma. Ni da ƙawaye na mu uku muka fita za mu je sayan shawarma. To, da muka je sayan shawarma, sai ƙawaye na su biyu suka fita a mota saboda su ke son shawarma, ni bana ci. Da suka sauka, wata yarinya tana tsaye, ashe ta ga saukarsa a motar. Sai ta je, da yake ta ga motar mai kyau ne, sai ta je sai ta ƙwanƙwasa glass ɗin mota, sai saukar da wannan, me ake cewa, window. Da ya saukar da window, ni unfortunately ina danna waya, na tsugunar da kaina haka ina danna waya, so ban ma kaina bai hankali na ma bai kawo ba. Kawai sai na ji ya fara masifa. Daga kan da zan in ce mai, "Me ya faru? Me yasa kake masifa?" Dan na ji dai an kwankwasa, amma ban sa kunne, na ɗauka irin mabaratan nan da suke tsaya su roƙa mutum. Sai ke ce min, "Ki duba ki ga yarinyar nan, ta yaya za ta zo ta ce min wai ta manta da ATM card ɗinta, wai ya sauka ya siya mata shawarma? Ba ta san shi, ba ta san daga ina ya fito ba, ba dangin iya tale, ba dangin uban tale." Abin da ya ma bata min rai, da yake masifar yake cewa, "Ke baiwa Allah, baki san da ba za ki zo ki roƙe ni wai in sauka in siyo miki shawarma, kin manta da ATM card ɗinki." Ba za ku san abin da ya tashi kaina ba. Kun san me ya tashi kaina? Wallahi ko da na leƙa in ga wace ce ta zo ta yi wannan abin, jama'a, kun ga wata yarinya kyakkyawa, kun ga wata kyakkyawan yarinya wanda ni kaina, baby, na san yarinyar nan ta fi ni kyau. Duk inda ake kiran mata sai an kira yarinyar nan. Amma na imani da Allah, sai da na ji kunyan abin da ta yi. Ni sai da na ji kunyan abin da ta yi. Ya ce yanzu haka mata suke yi, wai yanzu da zai biya sauka je saya mata shawarma, duk inda zai ɗauke ta a wannan daren ya ce zai je da ita, za ta bi shi, kuma duk abin da zai ce mata za ta yi. Kuma in har dai ma zai siya mata, ya ansa nan banta, duk lokacin da yake buƙatar ta zai ganta. Kuma kun san abin da ya fi bakanta a ce kyakkyawan yarinya kamar wannan tana irin wannan halayyan. Tsakani da Allah, wai ba ma wannan ne zai bata maka rai ba. Wai yana cikin wannan masifan da ta tsallaka titi, kawai sai ga ta da yar uwarta, ita ma wannan ita ce ake ce ma Nurul Hain ko Hurun Ain. To su ita wannan ma ita ce ma oga kwata-kwatan kyawawan. Su biyu kawai sai suka ja kansu sai suka yi gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, kyan ku, like, ko in ce kyan ku ya haukata ku ne, ko kuma a kyan ku ya sa ba ku san darajar kanku ba, ko ba ku san mutuncin kanku ba, ko ba ku san kimar ku ba. Saboda yanzu mata ma suna ko hauka ne ko miye matsalar mu, Allahu ya alamu. Ta ya za a yi yanzu kamar ni yadda ban da kyan nan, a ce mu yi faɗa da saurayina, in tsaya ina ja mai aji, ba zai gaba ya ƙyale ni ba? Ta ya kuke tunanin yanzu maza in mun musu hauka za su tsaya su saurare mu? Yanzu babu wani namijin da ya shirya ma ki tsaya kina mai hauka ya tsaya saurare ki, saboda ga kyawawan waɗanda ba san darajar kansu ba. Kyau ne amma baka san darajar kanka ba, baka san ciwon kanka ba, a'a, baki san ya kamata ba, baki san ki kare ma kanki mutunci ba, baki san me mutuncin kanki ba. Har yanzu ba babu waɗanda suka san mutuncin kansu ba. Akwai su, akwai macen da in ta ja namiji, wallahi sai kin sara mata. Kuma ku ci gaba, waɗanda har yanzu suka ci gaba da kare mutuncinsu, da suka san kiman kansu, da ba sa ɗaukan shit, ina sara muku ku ci gaba da hakan nan, saboda wallahi duk yadda ake cewa akwai dubu a waje, sai an tashi aure suke sanin nagari ma wahala take yi. Wallahi kamar da suke akwai mata da yawa a waje, wallahi lokacin aure na yi sai ki ga shine wance, shine wance, saboda ya ruɗe, babu tagari. Mata, me ke damun mu? Dan Allah mu dawo cikin hayyacin mu, mu siyo mutuncin mu, an so shi daga, saboda mutunci kamar ya koma hannun mazan. A ce yanzu wai mace ba ta da class, ba ta da mutunci. Mata yanzu ma mun ma rasa me mutunci. Yanzu ba sai an nime mu ba. Matan ma yanzu tallan kansu suke yi da kansu. Notice me, zaka ga mace notice me take da kanta, tallan kanta take yi, ba sai ta jira an taya ta ba. Wallahi wannan wani irin masifa ne. Jama'a, Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Wallahi, wallahi wani abin talauci yayi yawa. Malam, talauci yayi yawa, talauci ya sa mu a hanyar da ba shi ba ne ba. Talauci ya ruɗa mu. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi.
Wannan shine addu'an da zan iya muna. Allah Ubangiji ka shirye mu shirin addinin Musulunci. Kai jama'a, wayyo Allah, wayyo ni kaina.